To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wata 'yar aiki a gidan Larabawa shine ya ɗauke hankali, inda mutane da dama suka ga wannan baƙar fata wadda take aiki a gidan wannan Balarabiya ta tiƙe, sannan kuma ta nuna cewa fa abin da ake mata ba a kyauta mata, sannan kuma dole za ta kwata wa kanta 'yanci. A kwanakin baya ko kuma mace shekarun baya dai an sha fama da irin waɗannan cases da yake ta faruwa na rikice-rikicen da ake samu tsakanin mata da suke tashi daga Afirka su tafi ƙasashen Larabawa neman kuɗi. To sai dai a halin yanzu fa an ga wani babban canji, inda aka ga yanzu 'yan aikin fa sun fara buɗe idonsu, sannan kuma suna nuna cewa fa ba za su iya juran wulakanci da tozarci ba saboda su ba bayi ba ne. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon, ku gane idan ku kana daga nan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
علي بابا.
Ta ce ke sai in ga kin saka ni.
شعلي بابا، تعالي كملي الحمام.
Baba iji.
شعلي بابا.
Baba iji.
شعلي بابا.
Ta ai baba shufi ani inci. Ba zan yi ba. Tsinanniya mutsiyaciya yar wahala, haifa ta kika yi?
يلا مشي، تعالي نظفي الحمام.
Ba zan yi ba.
يعني الساعة 4 تريدين تخلصين شغل؟ ها هي؟
Eh.
ماكو شغل؟ تعالي كملي يلا حمام.
خلص.
ماكو شنو حمام؟
حمام خلص. حمام خلص. Aku kasir, ba zan yi aikin nan kasir yana shiga mun cikin baki ba.
قاصر يعني قاصر شوي تنظفين الحمام، شلون بالله لعد وين تنظفين الحمام؟
Ba zan yi ba. إيه. Ba zan yi ba. Kasir yana shiga min cikin nan, ke kin fito da 'ya'yanki waje, ni in shiga kasir ya kashe ni. Ba zan yi ba.
لعد وين تنظفين الحمام حبيبتي؟
To daga ƙarshe dai muna kira ga especially matanmu na nan Afirka zan ce, waɗanda suke tashi su tafi ƙasashen Larabawa ko kuma su je yin aikatau da sauransu, da su fahimci wani abu, ba dole bane sai mutum ya je wani ƙasa yin aiki sannan zai samu kuɗi ko kuma Allah zai azurta shi ba. A'a, ya kamata ku dinga considering ɗin aiki na cikin ƙasa tukunna, in ya so abun ya ci tura sai ku tattara ku tafi wani ƙasa. Saboda yanzu irin wannan abu zai zamana kaman ka zama baƙo ne, sun fi ka yawa a guri. To duk lokacin da ya zamana a ce an fi ka yawa fa a guri, to lalle abu na nufin cewa fa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ko ka buga ko kuma ka dawo ka ja baya. To masu sauraro, da fatan da Allah zai mana mai kyau, amma menene ra'ayinku game da wannan?